Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode ma Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya nuna mana wannan rana, ranar Juma'a, wato 8 ga watan Januwari 2023. Da farko ina gode ma Allah Subhanahu wa Ta'ala da na samu kaina a cikin wannan aiki, wanda tsakanina da Allah ina alfahari da jin daɗi da yin wannan aiki, saboda aiki ne da mutum zai yi wanda in Allah ya yarda, in ya sa Allah a ciki, zai samu gudunmuwarsa da sakamakonsa gobe alkiyama. Duk wani ɗan Hisba da yake a jihar Kaduna na Supreme Council for Sharia in Nigeria, za ka ga babu wani albashi da ake bashi, amma kuma idan suka fafata akan wani aiki, sai ka ɗauka kamar ana masu albashi ne. Na sha magana da wasu haka, in suka ga muna wani abu su ce wai ko ana biyan mu ne. A'a, Hisba aiki ne na Allah, umarni ne da kyakkyawan aiki da hani da mummuna. Kuma duk wanda yake so al'umma su zauna lafiya, al'umma su amfana da shi, kamar yadda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce khairukum man yanfa'un nas, wanda yafi kowa a cikin ku na alkhairi, duk wanda yafi kowa alkhairi shine wanda al'umma suke amfanuwa da shi. To kaga da Hisba kuwa al'umma za su amfana da kai, ta yadda me duk inda kaga wani mummunan aiki zaka hana, duk inda kaga wani aiki mai kyau zaka wato ainihin umarni da shi. Sannan ga taimako, duk wani ɗan Hisba muna training ɗin kanmu kuma muna training ɗin wasu. Duk inda kaga wani wanda yake da buƙatar a taimake shi, wannan aikin ɗan Hisba ne, ya taimaka masa. Duk inda kaga wani ɗan Hisba da yake ya ga wani na neman taimako bai taimake shi ba, to bai fahimci aikin Hisba ba. Aikin Hisba aiki ne na taimako, aiki ne na ba da gudunmuwa a cikin al'umma domin kada wato a sami ɓarna ko kuma lalacewan al'amura. Hisba tana kira zuwa ga wato ainihin kyakkyawar ɗabi'a da kyakkyawar halaye, don haka take da unit na da'awa. Hisba ba ta da buƙatar ta ga titi an samu cunkoso, saboda haka take da traffic. Hisba ba ta da buƙatar ta ga mutum cikin rauni wanda yake da buƙatar taimakon gaggawa na agaji, wannan dalilin yasa take da first aid medical, waɗansu suna ba da gudunmuwa na gaggawa ne. Saboda Hisba ba ta da buƙatar cunkoso, na ce tana da traffic, sannan kuma da sanin ladubban yadda kan hanya yake. Sannan kuma Hisba tana da discipline, saboda duk aikin da babu tarbiyya akwai matsala. Saboda haka tana da tarbiyya. Wannan tarbiyyan, discipline ɗin nan, su ne suke kula da ainihin 'yan Hisban wajen sa kayansu. Akwai ƙa'ida da ake amfani da su. To wajen sa waɗannan kayayyaki za ka ga dole akwai wato ainihin tsarin shigan. To in ya saɓa, su ne za su sa ka kai shiga wato ainihin yadda ya dace. Za ka ga akwai ɓangarora mabambanta, akwai operation, wanda operation su neutral ne, suna shiga ko ina su yi aiki. Su 'yan ina ta kwana ne kawai, ko ta ina suna shiga su yi aiki. To saboda haka Hisba waɗannan aikace-aikace da waɗannan unit ɗin kusan duka su ne ainihin wato aikace-aikacensu. To in ka kula da aikace-aikacensu, za ka babu wani aiki wanda ya shiga ya takura ma wani ko kuma ya zai ɓata ma wani rai ko don wani abu. A'a, za ga duka aikin ana yi domin wato ainihin al'umma ne. Ranar Juma'a ka gansu a masallatai, wajen tarurruka, duk wani guri inda mutane za su aje dukiyoyinsu, za su ga su ne za su tsaya akan dukiyoyin su tabbatar da cewa sun kula masu da shi. Saboda haka wannan shi ne kaɗan daga cikin ayyuka na Hisba. Muna fatan Allah Ubangiji ya taimake mu. Kuma kullum ita wannan Hisban ƙofar ta a buɗe yake. Duk waɗanda suke da buƙata, suke so za su shiga, su ma su ba da nasu gudunmuwan a cikin wannan aiki. Duk da ba albashi ake bayarwa ba, amma ai ana ba da abin da ya fi albashi, shine lada wadda za a samu a wajen Allah. So muna fatan Allah Ubangiji ya taimake mu, ya yafe mana, ya sa mu ainihin rayuwar mu albarka. Muna fatan kowa ya yi sallah lafiya. Sunana Usman Yahaya, Area Commandant Tudun Wada, amma an fi sani na da Ibn Sunna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.